Domin ci gaba da samun sabbin bidiyoyi, ka danna subscribing a wannan channel, kana ka danna alaman ƙararrawa, ka yi mana liking ɗin bidiyon mu. Mun gode.
Suke shiga group group hakan nan. Kun sani WhatsApp ya tara mutane da dama a group, ya tara maza da mata. Daga cikin mazan nan akwai, daga cikin matan nan zan ce akwai matan aure, akwai 'yan mata da sauransu, haka ma mazan ɗin. To wasu sukan iya ɗaukan namban wani su yi masa magana haka ta cikin group, sai su yi masa magana ta private. In ya gani sai ya tsammanin to ta ya aka yi, shi bai san ka ba, baka san shi ba ko baki san shi ba, bai san ki ba, sai ya miki magana a private. Idan dai kika matsa masa tambaya sai ya ce ai a group ne ya samu namban ki, ko kuma a group ne na samu namban ka na maka magana. To wanda wasu kuma ba sa son irin wannan hakan ɗin da ake yi musu. To shine yau nake so na nuna mana hanyar da za mu bi mu ɓoye namban mu a cikin duk group da muka shiga, ta yadda ko mai ɗaukan namba ya yi ma mutum magana a cikin group, ya zo ya shiga cikin group ɗin zai ɗauki namba, to kwata-kwata kai ba zai ma ga namban ka ba idan har kai amfani da wannan hanya da zan nuna mana. Kuma ina fatan ka tsaya ka ga bidiyon nan, kar ka ja shi ka zo kana tambaya baka gane wani abu ba. Ya kamata ku ga bidiyon har ƙarshe, saboda jan bidiyo a lokacin da ake kallo shi zai sa bidiyo ka gagara gane wani abu daga ciki. Sannan idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel namu, ina roƙon ka da ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Subscribing kyauta ne, ba za a ja ma kuɗi ba, za a ja maka datan ka ba. Idan da hali ma ka yi mana share ɗin bidiyon mu wasu group group da kake da su don yan uwa su amfana. Kai tsaye yanzu za mu tafi cikin WhatsApp namu domin na nuna mana yadda za mu je mu gyara mu ɓoye namban mu ta yadda ba wanda zai ga namban mu a cikin group, balle ma har ya je mana magana. Idan kuka duba wannan duka group ne a cikin nan, wasu group ne, wasu kuma abun nan. To abun da za ka yi dai, za ka zo ka taɓa wannan 'yan ɗigo guda uku nan, gashi nan kuna gani da nake nuna muku nan, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa wannan ɗan ɗigo ukun ɗin gashi a nan, sai ka zo sai ka shiga settings, sai ka danna settings haka. Kana danna settings ɗin nan, to sai ka zo sai ka danna akan account haka. In ka danna akan account ɗin nan, za ka zo ka shiga privacy, ka danna wannan. Bayan ka danna wannan, za ka kalla wa'innan su profile photo da kuma abun nan duka, ka zo ka taɓa akan about ɗin nan. Ka ga in ka taɓa about ɗin nan, zai baka wa'innan zaɓi guda uku. Zaɓi na farko shine in duk group ɗin da ka shiga, kowa zai iya ganin namban ka a cikin group ɗin kuma zai ɗauka ya yi ma magana. Shine a gurin ma za ka ga an sa everyone. Shine gashi nan a nan. Duk wanda yanzu shi yana kan zaɓi na farko ne. Duk wanda kuke haɗa group da shi, ko baka yi saving number sa ko ka yi saving number sa, zai yi maka, ba zai iya ɗaukar number ka yi ma magana. Amma in ka zo na biyun nan, wannan zaɓi na biyun, ka ga my contact ɗin nan, to sai wanda ka yi saving ɗin number sa ya saving ɗin number ka, shine idan kun haɗu a group ma zai iya ma magana, wanda wannan tun can dama ka riga da ka san shi, ka riga da ka san eh kuna ma magana da shi tunda har kuka yi saving number juna. Sai kuma wannan zaɓi na ƙarshen, nobody, shi kuma in ka sa na ƙarshen nan, to ko wanda ka yi saving ɗin number sa, ko wanda ka yi saving na number sa ma ba zai ga number ka ba a cikin group. Wannan zai baka dama ko da ka shiga wani group kuma ka yi saving ɗin number mutane da dama, baka so kuma su san cewa kana cikin wannan group ɗin, za ka zo ka danna akan wannan zaɓin ne. Ko da kana cikin group ɗin, to mutum ba zai ga number ka ba. Wannan zai iya baka wata dama da za ka shiga group kuma mutane ba za su kalle ka a cikin wannan group ɗin ba. Sannan kuma za ka yi duk wani abun da ake, za ka yi chatting naka, za ka yi komi a ciki. To ta haka ne za ka ɓoye number ka ta yadda ba wanda zai gan ka a cikin group. Kana sawa kan nan kawai, kana ga marking, shi kenan ya riga da ya hau. Idan dai ka zo zaɓi na ƙarshen nan ma kana sawa, shi kenan riga da ya hau. To haka ne za ka ɓoye number ka a cikin group. Yanzu haka mu koma baya. Haka ne za ka ɓoye number ka a cikin WhatsApp ta yadda ba wanda zai ga number ka a dukkanin group da ka shiga. So na gode sosai da kallon wannan bidiyo da kuka yi. Don Allah ku yi mana share ɗin bidiyon nan duk wani chatting da kuke WhatsApp da Facebook don 'yan uwa su amfana. A nan muka zo ƙarshen wannan darasi namu na yau. Sai Allah ya haɗa mu a wani sabon bidiyo. Sannan dai ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel mai albarka. Ina alfahari da ku, YMD Hausa TV taku ce.